Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon ɗauka.
Close. I was feeling like a lokacin har da yarinta, I was feeling like na irin dai soyayyan nan dai, because ba wai rabuwar rashin mutunci muka yi da Adamu ba. Ba rabuwar rashin mutunci ba, because Adamu kai takardar sakin da Adamu ya bani, Adamu bai ɗauka ya bani da hannun shi ba wallahi. Wallahi ya kasa ɗauka ya bani da hannun shi wallahi. Adam bai ban takardar saki da hannunsa ba. Asali ma tana hannunsa da zai yi tafiya. Takardar sakin tana hannunsa. Zai bani kuɗi, takardar sakin ta faɗi, ni ne ɗauka na miƙa mai ya karɓa, ya kasa bani. Wai in gaya muku kenan, ƙarshen ta kenan. So mutane sun je suna ta wani magana ana mai sunan shi, ni I don't fucking care what people say, because ba wanda ke paying bills ina, ba mai mun sutura, ba mai ban mai kowa. Duk wanda ya sani, zan faɗa da babban murya with my chest a sama, duk wanda ya sani da rufin asiri na ya sani wallahi. Duk wanda ya sani ya san gidan da na fito wallahi. Duk wanda ya sani ya san wace ce Amina Uba Hassan kafin ta zama maman Haidar. Ba wulakantacciya bace ni, ba da gidan wulakanci na fito ba. Duk wanda ya san matar da Adamu ta iya aura ya san daga wani gida matar Adamu ta fito. I respect Adamu, Adamu respects me. Wasu abubuwa Adamu zai mun raina na ɓaci ba, darajar Haidar yake sa su a overlook it. Maybe ina mai wasu abubuwan rashi na ɓaci, darajar Haidar zai overlooking ɗin shi. Duk abin da Adamu ke mai ina ma Adamu saboda darajar mun taɓa zaman aure kuma Adamu ya so ni. Thank you very much, Dr. Garkuwa. Adamu ya so ni, ya mun so na hauka. Adamu ya so ni. Ina bashi wani ɗa tsakaninmu, ɗaya wuce wasa. Like I said, Haidar na son mahaifin shi, yanda yake suna yana son mahaifin shi. So ba zai ji daɗi a ce yau a ce mahaifin shi da mahaifin shi ba su shiri ba. Ni da Adam ba ma gaba wallahi. Ba ma gaba, ba mu taɓa yi ba wallahi. In ya mun abu, I will address it. In ta text ne, in ta menene, zan sai na zan yi, I will address him, zan gaya mai. Ya sani. In Adam ya mun abun, ina mai magana, ba na ɓoye abu a cikin raina, ni ba haka nake ba. Dan ban ga ɗan adam da isa in kwana da shi, in kwanta da shi, da fushin shi in tashi shi ba, wallahi babu shi. Kuma insha Allah ba za a yi shi ba. Abin na ɗauke shi, it was joke, it was a joke, ana wasa, ana dariya, it's normal. Duk wanda ya kalla mai hankali ya san yanda na yi life ɗin. Ina ta faɗin cewa a'a, za a siyan min takalmin da zan sa, menene zan je in gyaran jiki, wasa aka dinga yi ana dariya. But abin da ya zo mai yan uwana ya bata musu rai. Wallahi ban sani ba, ba su mun magana ba sai da na dawo hutun sallan nan. Da wasu friends ina da suka ji suka dinga confronting dina. Me yasa zan irin wannan magana? And I told them da a ce za ku kalla da an sa full life da kun ji abin da ya kawo magana, kun ji me yasa ne magana. Idan har cewa nake ina yan screen recording da ni da Excellency, muna cewa ina yan screen recording, ku zo ku yi recording da sauransu. Ba aure tsakanina da Adamu. Idan zan koma gidan Adamu bana fata wallahi. Shi yasa na yi taking time ina. Na rabu da Adamu tun Haidar na da wata 5 a duniya. Tun yana jariri yana da wata 5 na rabu da Adamu. Yanzu Haidar is 15 years old. I'm taking my time. Ba competition ba ne aure. Ba zan competing ba because my friends are getting married and what not da sauransu. I want to get married dan a ce min na yi aure, in je in fito ana ƙirga min aure. Ina so Allah ya kawo min, kullum addu'a na ya kawo min mafi alkhairi. To mafi alkhairin ne bai zo ba, kuma idan ya zo insha Allahu zan shiga. Ba da niyan in dawo in koma gidan Adamu ba. Na so koma gidan Adamu, ba ƙarya ba ne, a so ba ƙarya ba ne. So ba ƙarya ba ne. So ba ƙarya ba ne. Thank you very much. Sarkin Yaƙi, thank you very much. So ba ƙarya ba ne. Na gode, thank you. So ba ƙarya ba ne. Na so Adamu, Adamu ya so ni.
Na so komawa gidan Adamu, na so in yi auren kashe wutan an koma gidan Adamu. Lokacin I was just a little girl. Yarinya ce ni, har da friends ina ga suna a nan gurin. Su suka dinga shirin yadda za a yi auren ma kashe wuta ma in koma gidan Adamu da sauransu. Ina irin normal because irin yaranta kana gani irin all the, but da ka ƙara girma, ka ƙara experience, sai na gane cewa life is not all about a standstill. Kuma dama ni duk wanda ya san ni, shi kanshi Adamu ya san ni, duniya ba abin da na tsana kamar stand still. Duk abin da nake, I move, gabana nake kallo, ban kallon bayana. Duk abin da nake, gabana nake kallo, ban kallon bayana wallahi. Reason ɗaya ke sa na kalli bayana shine when I make a mistake, zan duba sai in gyara a gaba. Amma abu in na wuce shi, wallahi na wuce shi, ko me shi wallahi. Sai dai idan Allah ya yi wannan abu is going to be in my future. Yau idan Allah ya yi Amina da Adamu za su zauna, za su ƙara zama, ba wani abu bane, haka Allah ya so. I don't hate Adamu, Adamu don't hate me. I don't hate him, he doesn't hate me. Yau idan ma ka zagi Adamu, kai ba kowa bane ke faɗin maganar banza akan Adamu a gabana wallahi, duk wanda ya sani. To ba ƙaramin kusanci nake yi da kai ba da Adamu da har zan fito in gaya maka laifin Adamu. Ba dan ina jin tsoron shi ba. Darajar zaman tare, darajar san da ya nuna min, da kuma darajar wannan din da ke tsakaninmu. Dan duniya gaba ɗaya da ni da shi mun san irin san da muke ma Haidar. But mutane ba ku da, you don't have anything. The only thing you think about is kawai ku samu.